Min fadlillah wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. In an ƙara sallah an sallame, duk mai so sai ya watse sai ya tafi. Amma yanzu za mu yi ɗan bayani ne akan abin da huɗuba ta ƙunsa. Ba wani abu ba ne game da jini, zubar da jini wanda yake Allah ya haramta. Wani hadisi da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa laqatlu mu'minin a'zamu 'inda Allah min zawalid dunya. Daga kashe mumuni ɗaya, mumuni mutum musulmi mai imani mai sallah, ka kashe ɗaya, gara ma Allah ya kawo tashin kiyama yanda Allah yake ji. Jini, Allah ya ce mana wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha, wato yana mai dawwama ciki, wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Duk wanda ya kashe mumini muta'ammidan da gangan, a wurin tafsiri mustahillan, ko da kawai kana zaune a gida kana ji mumuni can ya halatta a kashe shi, ba sai ka kashe shi ba in ka taimaka wurin kashe shi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya taimaka a kashe rai mumuna, ko da da rabin kalima ya taimaka wurin kashe mutum, har da yadda ake irin mob action ɗin nan, an zo wani ya ce kashe shi, wani kai ma sai ka ce eh ku kashe shi, ku kashe shi, kaga kai ba kashe ba ko? To za wanda ya kashe, in mumin ya kashe, za a zo ranar tashin kiyama ayisun min rahmatillah, an rubuta goshin mutum an yanke ka yanke ƙauna, Allah tsare mu gaba ɗaya, ka yanke ƙauna daga rahma Allah. Kisa wasa ne? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala nafsan mu'ahada, duk wanda ba musulmi ba aka ce go zo mu yarjejeniya mu zauna lafiya, muna zaune lafiya, muna ciniki, muna kaza muna kaza, shine nafsan mu'ahadan. Duk wanda ya kashe rai da aka yi alkawalin zaman lafiya da ita ya kashe ta, lam yara ra'ayat aljanna, ba zai ji kanshin aljanna ba, shi kanshin ta ma. Alhali kanshin aljanna ana jin shi tun kana nisan nisa daga ita wajen shekara 40 na tafiya. In ka ɗauki raƙumi ka dinga tafiya, nan da wata ɗaya ka isa Makka, Siberia nan wata 2 ka isa. A'a, nisan shekara 40 mutum ba zai ji ƙanshin aljanna ba, wanda ya kashe wanda ba musulmin da aka ce a zauna lafiya da su ba. Ya muka yi wasa da jini. Mutum ne suna ciniki, da ka haɗa rikici ya haɗa mutane biyu, sai ya tunanin me kashe shi. Ba kwanan da muka ƙare fitinan 'yan sara suka, 'yan shara, kisa kisa kwataina. Musulmai na yaƙi, suna kashe juna, suna azabta juna, mun tsaya mun sa ido muna kallo, ba za shiga raba ba. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake muna kashedi ayyamul harj. Ayyamul harj, akwai wasu kwanaki na kisa, kwanakin kisa, la ya'manu rajulun jalisahu, mumini ba zai amince ma wanda ke zaune ta shi ba, don bai san ɗan menene ba. Ina muke makwabci ya sace ɗiyar makwabcin shi, ya karɓi fansa, kuma daga baya zai kuma me ya kashe da, domin ta gane shi za ta ce wane ne makwabcinka ma baka amince mai ba. Muna wasa da jini, sannan wasa da jini nan kowa ke yi. Ba wuyan halbe mutum, ba wuyan kashe mutum. To duk wanda ke wasa da jini yana wasa da aljanna shi ne aljanna. Amma in ka je hannunka ba jinin kowa, to alhamdulillah, ka je ka samu Allah. Shi yasa ka ce in fitina ta yi fitina tsakanin musulmi, kisan yayi kisa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya amid ahadukum ila sayfihi, mutum ya ɗauko takobin shi, domin shine makami da shine bindiga.
Ya ce ka samu harra, shine dutse, ka dinga dukan dutsen nan da wannan takobi. Don me? Don ya dallashe. Yanda ko da zuciya ta ɗauki maka sawwalat laka nafsuka qatla akhik, ka kashe dan uwanka, ko da ka buge shi ba zai mutu ba. Yace gara ka zama ɗan Adam. Ɗan Adam akwai Habil da Qabil. Kowannensu iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala la in basatta yadaka ilayya litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulaka inni akhafu Allahu Allah rabbul alamin. Ƴaƴan Adam guda biyu, kowane ya bayar da qurban, abinda zai kaddamar in Allah na so. Wannan makiyayi ne, wannan kuma manomi. Habil makiyayi, Qabil manomi. Habil sai zaɓi dabba mai kyau mai kitse, ya ce to Allah zan yanka maka, kamar ba kwanan muka kare layya ba? Qurban ya yi layyan nan da muke qurban. Ya yanka dabba mai kyau, ya ce Allah na yanka fi sabilillah, kamar da Allah ke ce mana fasalli li rabbika wanhar. Allah na so a yanka dabba ba fuqara a ci. Shi kuma Qabil manomi ne, da ya girbe kayan gonan shi sai da ya zaɓi mara kyau. Kamar Allah ya ce mana wala tayammamul khabitha minhu tunfiqu walastum bi akhirihi illa an tughmidu fi ko. Sai ya zaɓi mara kyau, ya ce to gashi Allah, wato na Allah fukara ake ba, ko da ke lokacin wuta ke zuwa ta, in Allah ya karɓi qurbanin ka sai wuta ta zo ta kona shi. To wannan dan Allah ya karɓi na wancan, Allah ya daga ga wancan, shikenan hasada ta shiga ya kashe shi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in rikici ya kai tsarkici tsakanin musulmi suna kashe juna, kai kakka sa baki, ka samu gida ka tsaya. In kana da raƙuma ka bi su cikin daji, in kana da awaki ka bi su cikin daji, in kana da kome ne, in kana da ƙasa gona ka bi ta ka je ka zauna a gonarka dan ka gudu daga fitinan kisa. Ya ce to in bani da shi, Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce in bani da shi ya zan yi? Ya ce to ka zama kaman ƴaƴan Adam, in ɗan uwanka ya zo ya kashe ka, ka ce to ni ba zan miƙa hannun kashe ka ba, kai ka kashe ni nin ka tafi da zunubi na. Wannan ba na nufin ɓarawo fa mai sata ba, rikicin kisa. Ina muke nan da an ƙara zaɓe, ɗan fatin nan da fatin nan su fara me, ko ba haka ba? To ba shi ba ne. An cinye ku ko an kada ku ba ku yadda ba, sai a far musu. Kai wani ke gaya mun, wani ɗan siyasa babba ya ce ba ka iya siyasa a cikin ƙasan nan sai kai ma kana da me ake kiransu? Sai kana da yan banga. Domin wani wurin ka je lafiya lau kana so ka yi campaign, sai a turo maka yan banga. Dole sai kai ma kana da naka. Tushe siyasa ta zama sai da banga, ba shi ne kashi ba, kisa. To bil munasaba mun zo siyasa yanzu, ba mu iya siyasa ba ne fa. Da kun iya siyasa yanzu wannan masallacin naku masha Allah, da na zo na ga wani irin babban masallaci da carpet da fanka da air condition, da kun iya siyasa, amma ba ku iya ba. Ku koya to, ai shi sa nake muku wannan magana nan ku koya. Akwai wani kuɗi da ake kiran shi security vote, miliyoyin kuɗi ake ba security, a ba gwamna, a ba local government, a ba su. Ko shi ya isa ya raya muna makarantunmu, islamiyoyin, ya gyara muna masallatanmu. Ƙasashen da suka san abin da suke yi ba sa wasa da masallatai, kamar Saudi Arabia, kamar Egypt, kamar Pakistan. Ko kun ga suna wasa da masallatai? Ba sani don me babu security kamar masallaci, babu shi. Wayannan malaman da suke koyar da ku ba security kamar su. Dole sai an riƙe al'umma. Saboda haka duk wanda ya zo muku campaign ku ce a'a, ya maganan masallacinmu, ya maganan islamiyyanmu, ya maganan hanyarmu, ya maganan rijiyar butsatse, ya wayannan abubuwa za ka yi? Ku yi rubutu da shi, a rubuta ga abin da za ka mana.
Domin ya gyara muku al'umma. Ba ce kuɗin gwamnati ba aikin Allah da ita ba, a'a, in ku kuka ce kuɗin namu, kason namu, aikin Allah muke so, shi za a yi. Ba wai an bar gwamna yayi abin da yake so ba ne, a'a, abin da kuke so. To mun ga ba abin da ke riƙe al'umma kamar addini. Haka kuma addini kamar wuƙa ce mai kaifi biyu. In mutanen kirki suka riƙe shi, sai su yi alheri da shi. In mutanen sharri suka riƙe shi, sai su yi kuma mai ɓarna da shi. Shi addinin kuma. To shi yasa zaɓe ya zo, ku tara 'yan siyasa, ku ce me za ku muna, me za ku muna, domin mu fita daga cikin wannan rashin tsaro. Sannan kuma ɗan siyasan da ake zaɓa shine wanda yake da saurare, yake jin manya shugabanni. Ba ku gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, munafikai wai wurin aibanta annabi sai su ce huwa udhun, wa annabi kunne ne, wai kowa ya zo sai ya saurare shi. To ai shine shugabanci. Shugaba kowa ya zo kame ka saurare shi, sai ka zaɓi mai kyau ka bar mara kyau. Amma shugaban da bai saurare, kai, ba a maganin shi. Wannan yankin ba muna da chairman ba, muna da kansalo, muna da sibe kuma gwamna ko ɗan majalisu ba. A cikinsu nan waye kuke da telefon ɗin shi? Kuna da chairman? To yana da kirki. Chairman yana da kirki. Kun san dai ban san shi ba.
In an kira su ma ba su ɗauka.
Ba sa ɗauka. To shi yana da dama-dama, tunda yana da telefon kuma wasu yana ɗauka, wasu bai ɗauka. Kun fahimta? To wani ɗin ko telefon ɗin ma baka sani ba. To za a yi ka zaɓi mutumin da baka iya, in musiba ta zo baka iya kiran shi? Shi ne fa shugaba. Kullukum ra'in, kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Shi ne fa mai kula, kaman mai kiwon dabba. Shi mai kiwon ya ɓace, gashi dabbobi sun shiga gonar mutum suna ɓarna. Ita dabba za ta yi tunanin ta fito? To ba mai kula. To haka suka bar mu zube cikin ƙasa, mutane na kashe juna. Saboda haka wanda yake sauraren mutane shine abun zaɓa. Domin me zai ji koken? Amma wanda bai saurare, bai ji, to in kun zaɓe shi, kun zaɓin ma kanku musiba. Domin musiba za ta zo, gidanka zai ƙone, ba mai kawo maka agaji. Shugaba kuma ana son shi da hankuri, zuciyar shi tana da faɗi. A zage shi, a la'ane shi, a yi kaza, bai ɗaukan wannan cutarwa ya ce ba zai yi adalci ba. Ko ba kwa fati ɗaya da shi, zai maka adalci, domin ya san dukiyar al'umma dukiyar kowa da kowa ce. Dukiyar asibiti ce, dukiyar gyara kasuwanni ne, dukiyar gyara hanya ce. Ba zai ce a'a, wannan a kawo mun list su ke muke fati ɗaya kawai ya yi ta yi da su ba. A'a, wannan ba shugaba ba ne, wannan ɗan haɗa faɗa ne. Da mutum ya zama shugaba, kowa na shi ne. Saboda haka shugaba wanda yake mu'amala da kowa shine shugaba. Saboda haka tunda zaɓe na zuwa, ku duba wayan nan. Sannan na ji malamai suna faɗa kuma suna da gaskiya. Ku bar duba fati, ku bar duba fati, ku dinga duba mutane ɗaiɗaiku. In kun san wancan mutumin kirki ne, ku mishi. In wani mutumin kirki ne, ku zaɓa mishi, ku zaɓe shi. Kuma muna fata wannan shekaran za a yi zaɓe na, insha Allah muna fata za a yi zaɓe na gari. Yau 30, an kai 30? Yau
30 ga Zulhijja.
A'a, na yaushe za a rufe, yaushe za a rufe?
Ran Lahadi ko? To wanda bai yi rajista ba, don Allah, komai tsawon layi, don Allah ya yi. Kuma wanda ya rajista, don Allah ya tsaya ya zaɓe. Domin mutane biyu sun bani mamaki. Wani da na je rajista ne kaina, sai aka gaya mun in an zo rajista yanzu sai an sa kyamara a gabanka kamar yadda bawan Allah ne ya sa gabana, ka ɗauki hoto, domin ba a son mutum ya kawo passport na wani a ta rajista, sai ka zo gaban kyamara an ɗauke ka. To don kuma a san cewa mutum ne yake ɗauka ba passport ba, sai a ce ka yi yaƙe. Kun san me yaƙe? Ka yi murmushi, ka fitar da haƙora. To wannan dattijo ne. Sai ka ce malam ka yi yaƙe, ka yi murmushi, ana so haƙoranka su fito domin a sake ɗaukan wani a ga ka yi murmushi. Sai ce, ai ni ba na zo nan da yi murmushi ba ne. Aka ya kai da shi ya ce, ban zo yi murmushi ba, in haka ne ma na fasa. Ya fasa. To dama matsa mishi ne kawai ya zo ya yi. Saboda haka da ya samu wani ɗan abu da bai so a ran shi sai ya fasa. Na biyu, wani ne ya zo ne, makiyayi ne ya zo mu, tsoho da shi kamar dattijan nan, shi da abokin shi. Kun yi rajista? So ce muna da katinmu, muna da katinmu. Sai ɗayan ya ce ina da kati amma dai wannan zaɓe ba zan yi ba. Ya gaji. Wannan zaɓe ba zai ba domin ya gaji. Na ce to kai ka zo kana mun koke-koken abin da wayanda ake zaɓa ke maganin shi, kuma za a zo a yi zaɓe a canja su, kuma ka ce kai ba za ka yi zaɓe ba, ashe kana so matsalar ka ta ci gaba kenan. Domin yanzu ne ake canja mutane. Allah ya ce walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd la fasadatil ard walakin Allah dhu fadlin 'ala al'alamin. Da Allah bai kawo wayansu mutane suna tunkuɗe wayansu mutane, da duniyar nan ta yi me? Da ta lalace. Tunkuɗe wannan yana da kyau. Da Fir'auna na nan yau da akwai mai numfashi? Ah, to gara da Allah ya me tunkuɗe shi. Wannan ya zo, wannan ya zo, kun jarraba wannan ba ku ji daɗi ba, ku canja, ku canja. Shine ana cikin wannan sai ku ga Allah ya kawo wanda ba a tsammani. Amma ka ce ba za ka yi zaɓe ba, a wai da na yi ban ga wani abu ba, saboda haka ba zan yi ba. Ka mance da masu gajiya in su ce mata nasrullah, me Allah ya ce? Ala inna nasrallahi qarib. Zai yi daidai yanzu. Lokaci ya Allah ya kawo a can. Saboda haka ku fito kwanku da kwarkwatanku mata, kowa su fito jihadin wannan zamani, don kowane zamani yana da nashi jihadi, kowane zamani yana da nashi makami. Ba yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake maganar takobi ba? To yanzu wannan takobin naka shine katin zaɓenka, kuma ka yi shi muhtasiban a wurin ranka, kana cewa ya Allah, iyakan ƙarfin da nake da shi kenan in canja shugabanni, ya Allah kuma ni na iyakan abun da zan yi, bismillahi Allahu akbar, ka kada kai naka kawai, sauran ka bar mawa, za ku ga yadda Allah zai yi. Saboda haka muna fata insha Allahu wannan karo, muna fata insha Allahu wannan karo, insha Allahu ba zai zama kamar da ba. Sannan kuma ba wani ɗan siyasa yanzu da zai zo a taimaka mishi ya hau mulki wai ya ɗane kuma ya tashi ya bar mu. La, sai mun jawo shi, dawo dawo. Ba mun sa ka ba ne ka je kana jin daɗi kai da iyalinka, zauna kai muna me? Zauna kai muna aiki. Abinda malamai ya kamata su yi kenan. Abinda malamai ya kamata su yi kenan, muhasaba. Duk wani ɗan siyasa kun ga muhasaban shi, me kake yi, me kai wa mutane? Ba kai ku ƙyale su ba, an zaɓe su su dinga yawace yawace suna tafiye tafiye su ƙyale jama'a. Ku yinka muhasaba, ku yinka, shine abin da ake so malamai su yi. Domin haka insha Allah Za ka ga 'yan siyasan sun miƙe suna yi ma mutane aiki abin da ya dace su yi. Amma dai ƙasar nan, mu gode Allah, tana da ni'ima da arziki. Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum fa inna azabi mai la shadid. Akwai ni'ima ƙasar nan. Kun ga zaman nan da muke yanzu haka, cikin ni'ima muke. Da Saudi Arabia kake, dole sai an sa manya-manya air condition kai minti 5, in ba haka ba kai zama nan dan zafi. Da Turai kake, dan sanyi sai an saka hita. Amma mu fa, fanka ta ishe mu. Ko da an kashe fankan ma ba mu yayi. To wace irin ni'ima ne Allah bai ba? Ruwan sama, in kaga ruwan sama na saukowa kawai, wannan ni'imar Allah ce. Akwai garuruwan da suna neman ruwan nan ba su da shi. Ga dabbobi, ga gona, ba abinda muke so Allah bai bamu banda zaman lafiya da shugabanni na gari. Saboda haka mu roki Allah ya bamu shugabanni na gari kuma ya bamu zaman lafiya, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce was'alullaha al'afiya, ku rinka roƙon zaman lafiya, kuma Allah mai ji mai gani ne. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Za a yi.